Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ramuwar Gayya wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda wasu bayan Allah da ƙasar Saudiya, Hajiya Amina da Hajiya Fatima, suka ɗauki nauyin kawo muku. Mai sauraro, biyo ni mu je cikin shirin domin jin yadda take ci gaba da gudana. Na murmusa na ce, "Na san Jafar, Fadila, sanin da shi kanshi sakaran bai wa kansa ba. Duka tambayoyinki zan amsa miki, amma ina mamansa yanzu? Shin ta san abin da ke faruwa ko har yanzu ba a faɗa mata ba?" Ta kuma fashewa da kuka, ta rasu Minari. Habib kai tsaye gidanta ya kai Jafar, ya faɗa mata dukkan abin da ya aikata. Hakan ya sa ta faɗi a take, sai dai gawarta aka fitar. Ta mutu da bakin cikin Jafar akan abin da bai aikata miki ba, Minari. Me yasa zaki masa wannan mummunan sharrin? Me ya miki wanda ya zafi har haka? Na kyalkyale da dariya na ce, "Abin da nake buƙatar ji kenan, na yi farin ciki da uwarsa ta mutu da bakin cikinsa. Masha Allah, yau burina ya cika. Allah ba zai barki ba." Na daka mata tsawa yayin da ido na suka kawo hawaye. "Dalla ki dakata min Fadila, ƙarya nake kuma sharri na yi masa. Bai aikata ko ɗaya daga cikin abin da na lissafo ba, amma ya aikata fiye da abin da na ce a baya. Suna na Amina ta As-Siddiqu, ni yar jihar Katsina ce cikin birni. Babana babban malamin addini ne, masani ne sosai ta ɓangaren musulunci. Babbar makaranta gare shi wacce yake koyar da mutane ilimin addini. Mu biyu ne a wajen iyayenmu, daga ni sai yaya Salima wacce ta riga ta yi aure abinta. Kasancewar daga makarantar sakandare ba ma wuce ko ina, mahaifinmu ya gina mu bisa tarbiyyar Islama, ya ba mu tarbiyya daidai gwargwado. Da shi da mahaifiyarmu mai suna Hafsatu, wacce kullum cikin sanyawar albarkar ta muke. Ina SS2 na har da Jafar, komai ya sauya ta sanadinsa. Babu abin da ke tausasa zuciyata ya sa ni nishaɗi irin kalmar nan ta "I love you". Kalmar da na ɗauke ta jigo, muradi tare da abincin kowace zuciya. A hankali na limshe fararen idanuna tare da jefa babban yatsa na a baki, wanda ya riga da ya zame mana ɗabi'a muddin ina cikin yanayin farin ciki. Na girgiza kai na ci gaba da nishaɗi ina faɗin, "I love you too, gudan jini." Ban yi aune ba sai jin saukar ludayin miya ne a bayana. Na gantsare haɗi da sakin yar sirirar ƙara. Na juyo na sauke fararen idanuna bisa fuskar Ummi. A take na turo ƙaramin baki na ina limshe idanu. A shagaba na furta, "Wukar ne ta dakushe, ita ce kuma gudan jini?" Ta jeho min tambayar ba zato, dan ban ɗauka ta ji me nake faɗi ba. Kunya ce ta kama ni, na sanya hannu na rufe fuskata ina dariya ƙasa ƙasa. A hankali na ce, "Kai Ummi, kin cika sa ido. To ai kin san Jafar nake kira da haka shine kuma sai kin tambaye ni?" Ta watsa min harara. "Anya kina da kunya kuwa Minari? Ni kike faɗawa haka?" Banda turo baki babu abin da nake yi. Har ta juya ta koma kicin ta ci gaba da girkinta. Maimakon na yanka mata albasar sai na ci gaba da tunani, domin na riga da na sani zuciyata ta gama tafiya da muradina, wanda nake tunanin har abada ba zan taɓa bari ba. Har abada fa nake nufi, masoyina na haƙiƙa kuma uban yarana. Mun makance da ƙaunar juna har bana jin za mu iya rayuwa ba tare da juna ba. Jafar Aliyu bawan Allah, mutumin da yake so na fiye da rayuwarsa, mutumin da bai da wani buri da ya wuce ya mallake ni. A kallo ɗaya kacal muka kamu da makauniyar soyayya. Na lamshe idanuna. Babu abin da ke ƙara burge ni da shi face ta yadda bai ɗauki rayuwar duniya a bakin komai ba. Duk da kuwa ya sha faɗa min cewa mahaifinsa shi ke da makarantar Alƙalam University Katsina. Amma sai dai Ummi da sauran ƙawaye na sun ƙi aminta da hakan. A cewar su makarantar ba tasa bace, ƙarya yake min. Sai dai in musu murmushin yaƙe a raina in faɗi cewar duk za ku ci ubanku ne. Ai dai ya ce da mun yi aure zai bani shugabar makarantar. Wallahi daga ku har zuri'ar ku sai na haramta muku shigarta dan ba zan taɓa ba ku dama ba. Sai in rabu da su kawai. Dan a nawa wautar gani nake yi kamar har da bakin ciki ke sawa su ƙaryata ni. Menene dan ya ce ta babansa ce? Mutumin da ya mallaki Sardauna Estate, me ya kuma Alƙalam? Allah na tuba. Duka fa mallakin babansa ne. Babban abin da ya ƙara burge ni da shi shine ya tsani ƙarya a rayuwarsa kamar yadda yake faɗa min. Domin duk iyayen kuɗin da mahaifinsa ya mallaka bai taɓa zuwa gurina da mota ba sai sau ɗaya. Shi ma kamawa ta yi. Asali a ƙafa yake zuwa ko mashin ɗin haya dan ya ɓoye identity na shi gudun kar mutane su ɗauke shi wani daban. Na saki lallausan murmushi tare da jingine albasar gefe guda, na miƙe tsam na shiga ɗaki abina, na bi lafiyar katifa ina sake murmushi ni kaɗai kamar zautacciya. Har ga Allah na gama ƙosawa mu yi aure ko mun tafi Ingila, Canada, Paris, Sweden, Australia, Germany da kuma uwa uba India, wanda ya yi min alkawarin sauka a gidansu Salman Khan, dan ya ce min idan aka ɗaura auren ko sati ba za mu cika ba za mu tafi honeymoon. A take na janyo ƙaramar wayar Ummina da na mallake ta ƙarfi da yaji. Na danna lambarsa, tana shiga ina datsewa.
Domin kuɗin ciki ko kwandala ɗaya bana tunanin sun kai. Na bi na rungume wayar ƙirjina har zuwa lokacin da ta soma ringing. Sassanyar ajiyar zuciya ta subuce min, na cure guri ɗaya tare da janyo filo na ɗaura bisa kaina, sannan na kanga wayar a kunne ina faɗin, "Gudan jini." Ina jin lokacin da ya sauke sassanyar ajiyar zuciya ya buɗe baki a hankali ya ce da mutanen da yake tare da su, "Samuel, ku jira na waje please, zan yi magana da madam ɗita." Na lamshe idanu a hankali domin na gamsu ina da matsayi na musamman a zuciyarsa ta yadda ba zai iya ɓoye matsayina ga duk wanda suke tare ba. Zazzakar muryarsa mai kama da busar sarewa ta daki kunnuwana. Lokaci ɗaya ya kira sunana cikin wani irin sauti. Na ji tsikar jikina na tashi yayin da na jiyo muryarsa na bin dukkan ilahirin jikina. "Pretty, kina ji na kuwa?" Ya kuma tambaya jin ban amsa kiran nasa na farko ba. "Ina jin ka, gudan jini," na faɗa kamar wacce ake zarewa laka. Ya ce, "Shi ne kika yi mini shiru ko dai fushi kike da ni?" A hankali na ce, "Na me?" Ya tausasa murya. "Na ce zan kira ki jiya ban kira ba, ki yi haƙuri. Wallahi ina ƙoƙarin dialing number ki sai ga bakin Dad daga America, dole na katse kiran na sallame su." Na murmusa cike da annashuwa a shagwaɓe na ce, "Ai baka laifi yaya Jafar, ina fatan dai kana lafiya ko? Ke ma kin sani. Bana taɓa cika idan bana tare da Pretty na," ya faɗa a raunane. Tausayinsa ya kama ni. Jafar bawan Allah baya taɓa samun nutsuwa idan bai ji muryata ba ko kuma ya ganni. Gashi mahaifinsa ya ki zama a ƙasar balle ya turo a yi maganar aurenmu kamar yadda ya faɗa min. Yayana, ko da waya ko babu waya kana cikin zuciyata, kar ka damu. Minari na matuƙar ƙaunar ka fiye da tunani, na faɗa a sanyaye. I know Pretty, shi yasa ni ma nake son ki fiye da rayuwata. Shiru ya ratsa gurin yayin da muke sauraron bugun zuciyar juna. Kafin ya numfasa ya ce, "Me zaki tanadar min yau, Pretty na?" Cikin ɗoki na tambaya, "Zuwa zaka yi?" "Yes," na turo baki kamar yana kallo na. A shagwaɓe na ce, "Ba wani nan, ai na san ba zuwa zaka yi ba. Dan ko shekaran jiya haka kace min zaka zo. Kasa na je gidan yaya na yi ta zaman jiranka, amma yana bayar da haƙuri ko Pretty? Kuma na faɗa miki ina shirin zuwa sai ga private jet Dad ya aiko a tafi da ni Dubai emergency meeting. Ya na iya Pretty? Kin ga dole na je, amma insha Allahu yau ba zan yi disappointing naki ba, kin ji ko? Ki yi haƙuri, na tuba." Yadda ya ƙarashe maganar ya tabbatar mana da cewa kunnensa ya riƙe, dan na lura duk lokacin da yake ban haƙuri hannunsa na bisa kunne, kuma hakan ba ƙaramin tafiya yake da imani na ba. Na shiru ina zabga murmushi yayin da na sake curewa guri guda, dan idan ba na faɗa maka ba, ba za ka taɓa tunanin akwai mutum akan katifar ba. "Pretty na bata haƙuri ne?" Ya tambaya cikin wani salo mai ruɗarwa. Na rufe fuska da tafin hannuna a shagwaɓe na ce, "Waye zai yi fushi da abin ƙaunarsa?" Ya saki murmushi mai sauti yana faɗin, "Babu kan Pretty." Mun jima muna hira mai ratsa zuciya sannan ya tambaye ni me zai taho min da shi. Na ce babu komai. "Ban yadda ba sai kin faɗa Allah. Idan ba haka ba sai na fasa zuwa." Ina masifar son chocolate, don haka cike da kunya na ce mishi chocolate. Ya ce da me kuma? Na ce ta isa. "Shikenan, kar ki manta ki tsara min kwalliyar da zan rikice in ji kamar na sunkuce ki mugu da Pretty. Do na san Minari na ba daga baya ba gurin kyawu, ko da kwalliya ko babu. Ita ɗin ta musamman ce." Na kyalkyale da dariya ina faɗin, "Kai ma haka. An gama, amma don Allah a sanya hijabi har ƙasa. Ba na son gajeren nan Pretty, domin tana bayyana santala-santalan kafafuwanki, kuma a sanyo niƙab da safa. Kin sani na tsani ganin jikin macen da ba muharrama ta ba ko Minari na?" Na gyaɗa kai kamar yana kallo na, sannan muka yi sallama ya yanke wayar. Na daɗe a zaune ina nazarin kalamansa. Anya za a samu mijin da zai so mace tsakani da Allah kamar Jafar ɗina, mutumin da ke so na da gaskiya, baya sha'awar ganin koda tafin hannuna, saɓanin sauran samarin da ba sa iya soyayya ba tare da taɓa-taɓa ba. Na sauke ajiyar zuciya sannan na miƙe da sauri ina murmushi. Na nufi kicin na tarar da Ummi har ta gama haɗa miyar ta. Tana tsaye tana juyawa a hankali tana jiran ta gama soyuwa ta kwashe. Sai a lokacin aikin da ta sanya ni ya faɗo min. Na kai duba na ga inda na bar mata albasa, na zaro ido waje tare da dafe baki, sannan na lallaɓa na rungume ta ta baya na kwantar da kaina a jikinta ina faɗin, "Ki haƙuri Ummi na, me kika yi?" Ta faɗa kamar bata san laifina ba, wanda ya zame mata ɗabi'a ko ka mata laifi sai ta tambaye ka ka faɗa da bakinka. Ni yayi na sani, na faɗa a shagwabe, ni kuma ban sani ba. Albasa ne na miƙe ban yanka miki ba, ki haƙuri kin ji Ummi ta? A hankali ta ce nayi. Na murmusa, Ummi ta kenan. Ba dai ka bata haƙuri ba ta tsaya jan magana. Ɗabi'ar ta kenan, muddin ka buɗe baki ka ce yi haƙuri, ita kam duk girman laifin da ka yi mata za ta ce ta yi. Na sha jin tana faɗa ma yaya a duk lokacin da mutum ya baka haƙuri to ka haƙura, domin hakan zai nuna masa girman darajar da haƙurin ke da shi. Idan kuma ka ƙi yin haƙurin to zai fahimci babu alfanu wajen bada haƙurin, sannan bai isa ya sa a yafe wa mutum ba. "Ummita, ina son ki," na faɗa a tausashe. "Ke dai faɗi gaskiya Minarita," ta faɗa tana murmushi. Na turo baki sannan na zagayo gabanta. Na karɓi ludayin na ajiye, na ja hannunta na zaunar da ita akan kujerar da ke kicin ɗin ina faɗin, "Huta kin ji, bara na ƙarasa." "To autata." Na washe baki ina kallonta ta gefen ido.
Ta gama fahimtar yadda nake son sunan Auta, shi yasa duk lokacin da take son saka ni farin ciki takan kira ni da sunan. Yau ma an masa flashing ɗin ko? Ta jeho mini tambayar idan ta a kaina. Na kiɗa mata kai ina zabga murmushi. Kuma ya kira? Eh Ummi. Ta kwashe da dariya ta ce, Auta ta babu aji. Kai Ummi, shi fa ya ce idan na ji shiru ne masa flashing, kin san abubuwa ne suke masa yawa. Na faɗa kamar zan yi kuka. Ta saki murmushi mai sauti ta ce, mai da wukar, wasa nake yi, ni kam na san girman ajin autata. Faɗa min yau kuma me ya ce miki? Na juya mata baya ina murmushi cike da kunya na ce, ya ce zai zo. Ummi, komai sai na faɗa miki ne? Na faɗa ina turo baki. Ta kwantar da murya tana faɗin, to akwai wanda zaki faɗa wa sirrinki bayan umminki? Ko kin canja aminiya ne? Na yi sauran girgiza kai ina faɗin, to ai bai ce I love you ba. Ya dai ce na tsara masa kwalliya, in sanya dogon hijabi har ƙasa da niqab da safa. Ta kyalkyale da dariya tana faɗin, hala America ya je shekaran jiya shi yasa bai zo ba. Na yi banza da ita, dan na san yanzu sai ta ce ƙarya ne. Abin da ni kuma na tsana kenan, a ƙaryata min masoyi. Amma sai tsinkayar muryar ta nayi tana faɗin, ina son halin Jafar na kamala Minari. Ƙaryarsa ce ke sanya shakku a raina. Ki faɗa masa ya zo ya nemi izini a gurin baffanki. Na baki dama ne dama kina ganin sa, saboda idan na hana ki ki haɗu da shi a gidan yayarki ban san inda zai ja ki ba. Namiji ne, ina tsoron sa, ke kuma yarinya ce mai ƙarancin shekaru. Duk da na yadda da ke ba za ki taɓa aikata komai ba tare da na sani ba, amma yau da gobe wuya gare ta. Jikina yayi sanyi, na juyo na kalle ta, na saki ɗan ƙaramin murmushi, sannan na ɗauki ƙaramar Samira na kwashe miyar ina faɗin, Ummi zan faɗa masa kuma na san zai turo insha Allahu. Allah ya yarda, ta faɗa tare da miƙewa ta bar kicin ɗin, ganin nima na kammala abin da nake yi. Haka na bi bayan ta muka ɗaura alwala, sannan muka yi sallah a tare. Na miƙe na shiga makewayi na yi wanka, sannan na fito na fara tsara kwalliya. Duk da bata wuce fauda da jambaki ba da kuma kwalli. Har na gama Ummi na zaune bisa abin sallah tana kallo na. Na juyo na farfara mata ido ina tambayar ta, na yi kyau? Ta taɓe baki har da girgiza kai, akwai sauranki. Menene? Fauda yayi yawa, matso na gyara miki. Na ɗauki soson na miƙa mata tare da tsugunnawa a gabanta. Ta goge mini inda ta yi yawa tana faɗin, ki gayar min da yayar taki, sannan kar ki manta ki faɗa masa saƙona. Dan daga yau ba zan kowa bari ki je gidanta ku haɗu ba, sannan ki kula da kanki Minari, kin dai gane ko? Ta kanne min ido ɗaya. Na kwashe da dariya, ba zan mance huɗubar ta ba. Dole na bar tazara mai yawa tsakanin kujerar da yake da wacce zan zauna. Sannan na ja Ilhamin yaya mu shiga falon tare, kar na yadda na je ni kaɗai. Ita Ilham za ta kasance kamar 'yan rahoto, don ko tari muka yi idan ta zo gidanmu za ta zayyana. Amma Ummi, ni na fara gajiya da surutun Ilham, wallahi duk inda ta ganni sai ki ji tana faɗin Minarin Jafaru, 'yar antuma da take ce min duk ta daina. Zan ci kuwa ƙaniyarta, tashi ki tafi kin ji ko? Allah ya tsare mana ke. Na ce amin. Na zumbula hijabi na na wuce ina murmushi. Ummi uwa ce ta gari, ta mayar da ni kamar ƙawarta. Ba ta shayin yin kowace irin magana da ni, ba ta shakkun yin shawara da ni. Duk da wani lokacin takan ƙirƙiri matsalar ne da kanta ta tambaye ni shawara, domin na saki jiki da ita na nemi shawara da ita. Wani sa'in haka kawai za ta zaunar da ni ta ce Baffa ya ce mata kaza da kaza, me ya kamata ta ce masa a matsayin ta na mace mai aji. Haka zan ta karkare in dinga bata shawara dan bana son ajin Ummina ya ragu. Sai dai in na ga Baffan na dinga yi masa dariyar keta. Ni ala dole na ba da shawara a share shi. Na karasa gidan yaya zuciya ta fal da farin ciki, sai dai tun daga bakin ƙofa kamshin turaren sa da ke hanci na. Na saki lallausan murmushi a raina na ce shine ya riga ni zuwa. Oyoyo Minarin Jafaru, Jafarin ya zo. Ilhami ta tare ni tana dariya. Na zumbura baki na ce naji, ni ma na yi wanka in ɗauko gyale na mu tafi. Ciki ciki na ce kuma kika ishe ni da surutu sai na ci kaniyarki wallahi. Yayi ta fito daga kicin da plate a hannunta ta sakar min murmushi. Autar mama an ƙaraso? Na guntse dariya ta ina kallon ƙofar falon. Tunda na fara sanar da shi an ce ya zo ya nemi izinin ganina a gidanmu, ya kafe ni da kyakkyawan idanunsa har na dasa aya tare da sunne kai ƙasa ƙasa ina murmushin jin kunya. Wai ni ce ke bayani haka dalla dalla, ko da yake masifar ƙaunarsa ce ta janyo hakan. Ban san yadda aka yi ya dawo kusa da ni ba, sai jin hannunsa ne cikin nawa yana murzawa a hankali. Na dago a firgice na kalle shi, don kuwa ban taɓa tunanin hakan zai kasance ba. Yayin da na janye hannuna ina turo baki a hankali na ce me haka? Ya shafa sajensa har lokacin fuskarsa ɗauke take da tattausan murmushi. A tausashe ce sorry, farin ciki ne ya sanya ni hakan pretty, ranar da na daɗe ina jira kenan, shine kuma sai ka riƙe min hannu bayan ka san haramun ne, kuma ai neman izinin tsayawa fa da ni kaɗai aka ce ba neman aure ba. Na faɗa ina hararsa ƙasa ƙasa. Ya saki murmushi mai sauti yana faɗin to yi haƙuri ba zan sake ba, kuma yaƙin san ba hali na ba ne. Dan sirrin murmushi na saki ina faɗin nayi da gaske. Na gida masa kai ina rufe fuskata da tafin hannuna, ganin yadda yake aiko min da wani kalar sako na musamman daga Ƙwayar idanuwansa. Kallon da na fassara da kece cikar buri na Minari, kallon da ke ƙara narkar da zuciyata. Allah ya sani ina ƙaunarsa da zuciya ɗaya tal, kuma babu algus a cikin san da nake yi masa. Mun ɗan taɓa hira sannan muka yi sallama. Ya je min kwalin chocolate ya fita. Na raka shi har bakin hanya yana jaddada mani cewa insha Allahu gobe da safe zai turo. Shi san ba ma izinin gani na zai turo a nema masa ba. A'a, aure na zai nema. Kuma kanin dad ɗin shi ne zai zo, tunda dad ɗin nasa yana Sweden. Daɗi ya kashe ni. Na mika mishi soyayya ta gaba ɗaya domin na tabbatar da cewa ba zai taɓa yaudara ta ba. Jifa yadda yake farin ciki daga cewa ya aiko. Bayan mun rabu na haɗu da Kamal, wani ɗan matashi da ke layin gidan su yaya Salima, ya kalli ni da fara'a shimfiɗa a fuskarsa yana faɗin, "A'a Minari, unguwar ta ma aka shigo ne?" Na ce, "Eh wallahi, dama ina son ganin ki. Allah ya sa lafiya?" Na tambaya ina kallon hanya. Ya sosa kansa a cike da jin nauyi ya ce, "Maganar da muka yi da ke ce kwanaki, har yanzu ban haƙura ba Amina, don Allah ki bani dama." Na murmusa ina faɗin, "Ina da wanda nake so Kamal, don Allah ka yi haƙuri. Soyayya da mutum biyu kamar yaudara ce, ni kuma ba zan iya ba. Ina fatan zaka cire ni a ranka." Na juya na ci gaba da tafiyata, san bana jin zan iya haɗa wani da Jafar ɗina, zuciyata ka cokam tasa ce, shi yasa ko kaɗan bana shayin faɗa wa kowa shi nake so. Na koma gidan yaya Salima na ɗibar wasu Ilham chocolate ɗin, sannan na sunkuci sauran na nufi gida kamar zan tashi sama. Tsabar farin cikin da nake ciki, don har ga Allah da farko na ɗauka zai ce mani sai mahaifinsa ya dawo kamar koyaushe, amma sai ya ce gobe zai turo ƙanin mahaifin nasa. A bakin soro na ci karo da Baffa zai je masallaci. Kallo ɗaya yayi min ya gane ina cikin farin ciki, ya faɗa fararsa yana faɗin, "Autar Ummi, daga ina kike sai washe baki kike yi?" Na ce masa gidan yaya. Ya murmusa yana kallon hannuna a nitse ya ce, "Me ta baki?" Na ware hannu na fito da chocolate ɗin da ke hannuna ina dariya. Ya ce, "Dole baki ya ƙi rufuwa. Ban iya ƙarya ga iyayena ba, don haka na ce ai ba ita ce ta bani ba." Ya ce, "Wa ya baki?" Na ce masa yaya Jafar. "Ina kuma aka same shi?" Na kasa cewa komai. Ya tamke fuska sarai tare da maimaita tambayar da ya yi min. A hankali na ce, cewa yayi yana so na kuma gobe zai zo ya ganka. Ya saki dariya mai sauti yana kallo na. "Shine ya baki abu kuma kika karɓa? A ina kuka haɗu da shi?" "Gidan yaya." Bai ce min komai ba ya fice abinsa, yayin da na sauke ajiyar zuciya. Na karasa shiga cikin gidan abuna, sai dai a karo na farko na gagara faɗa wa Ummi Jafar ya riƙe min hannu, abin da ban taɓa ba. Tunda nake a rayuwata komai ya faru da ni nakan sanar da ita, amma wannan karan sai na kulle baki na gangam na ki sanar da ita. A nawa ganin kuskure ne ya aikata, kuma tsabar farin cikin da ya shiga ne ya sanya shi aikata hakan. Dan me zan faɗa wa Ummi bayan na san ba halinsa ba ne? Mutumin da ko hannuna baya sha'awar gani, kuma na haɗu da shi ya fi sau 5 bai taɓa ko gigin taɓa hijabi na ba. Asali ko kafata ta fito waje sosai yakan mani wa'azin in saka yata, haramun ne ya gani, don haka na masa uzuri a karo na farko. Shi ko Jafar daga nan wurin Faisal abokinsa ya nufa, yana da shago a cikin kasuwa inda yake siyar da takalma da hula na zamani. A nan kuma yake aro dukkan waɗanda yake sanyawa idan za mu haɗu. Ya raba bisa tebur ɗin da ke wajen shagon ya zauna yana faɗin, "Abokina, ina zan sami iyayen kwana ɗaya?" Faisal ya ɗago ya kalle shi lokacin da ya ɗago ya zauna bisa tebur ɗin, kasancewar babu mutane a shagon ya ce, "Ban gane ba." "Iyayen ƙarya nake nufi." "Me za ka yi da iyayen ƙarya, Jafar?" Kai tsaye Jafar ya ce, "Wallahi wannan 'yar wahalar ce nake so na aika ma tsohonta." Ya ƙarashe maganar haɗi da siririn tsaki. Faisal yake ce da dariya, "Kai Jafar Habib, ka ji tsoron Allah wallahi, ka rabu da 'yar mutane tunda ba aurenta za ka yi ba. Akwai kalar ka da yawa a kwararo, ka je ka nema mana. Dan dai dare ɗaya ko 10,000 ba za ka kashe ba. Ka kama hotel 7,000 ka siya mata kazar 1,500 da maltina. Ka ci banza ka gudu babu ko sisanka." Ya watsa masa harara yana faɗin, "In yi me? Ka san me na hango kuwa? Ni dai dan Allah ka san yadda za a yi zuwa safe in tura musu." Faisal ya taɓe baki ya ce, "In dai da kaya to da mutane. Kaya ba matsala bane, a shirye nake, don wallahi yarinyar da zafinta idan ka ji ana yar shila sabon jini to ita ce. Ina gaya maka fal take a leda, ni zan bara bata. To wai ba ta son ka ne? Mahaukacin so ma kuwa, to ka afka mata mana, har sai ka wani bata lokacin tura mutane gidansu." Jafar yayi ajiyar zuciya ya ce, "Kai ina da wayanta wallahi, ina gaya maka yar shehi ce, fuskar ubanta cike take da farin gashi, idan ba manya ta gani ba ba za ta saki jiki da ni ba. Kana fa ganin yar wahala yau daga na riƙe mata hannu za ta yi min haukan banza." Faisal yake ce da dariya har da sarƙe ciki yana faɗin, "Na gane ka, kana dai so ka ce ba za ta janyi ta sauƙi ba. Shikenan, kwantar da hankalinka, akwai wasu dattijai a unguwarmu, in dai maganar kuɗi ce babu abin da ba za su Aikata ba, kuma ka taki sa'a, dan yayyan ladanin masallacinmu ne, kuma gidan ladan akwai Jafar. Kaga sai su je a matsayin shine suka je nemar wa auren. Suka kwashe da dariya har da tafawa. Shege, ka san kan duniya fa, Jafar ya faɗa cike da annashuwa. Nawa ce a hannunka? Faisal ya tambaya. Jafar ya ce 15,000 ce, kai zaka cika biyar ɗin, alabashi daga baya sai mu warware. Kai, gaskiya a'a, na fa san halinka da kuɗi. Ya marerece fuska. Wallahi babu wasa. Ka san dai an kusa registration, da an soma yaya Habib zai turo min kuɗi, a ciki zan cire in baka, sannan kuma kai zaka biya su, duk zan fitar maka har da ka san ka kaji. Da mamaki Faisal yake kallon sa, sannan ya ce, kai Jafar Habib, kar dai ka ce har yanzu kana karɓar kuɗin registration bayan tun shekara 2 da suka wuce aka kore ka. Ya taɓe baki ya ce, har kuɗin biro ma ina karɓa, ƙarshe kenan ko? Ko kana tunanin dan an kore ni a makaranta zan koma gida na faɗa ne? Tab, billahi lazi sai na karɓa. Ayin gaya maka, ina kuskuren cewa an kore ni, to na shiga uku a wurin mama, kuma 'yan kuɗin da nake samu a gurin yaya Habib ba zai kuma bani ba. Mugun ƙauye, Faisal ya faɗa. Na birni dai, don Allah zan samu bread a nan, ina 150, sai na siyo lemo na kora. Ba rasa ba. Kiran wayarsa ne ya katse masa hirar, ya lalubo ta aljihu tare da taɓe baki yana faɗin, yar wahala ce, bara ka ji yadda zami. Ya latse kiran tare da sake kirana. A lokacin na gama sallar magariba, na bi lafiyar darduma, ba ni da abin da nake muradi sama da jin muryar Jafar ɗina. Ganin kiran shi ya sa na rausayar da kai ina kallon Ummi da ke tsakar gida, yayin da na tausasa murya na ce, yaya Jafar, an koma gida lafiya? Kalau pretty na, ina nan ina kewarki, ni ma haka yayana. Cike da kulawa ya ce, an yi sallah ko? Kin san ba na son tana wuce ki. Na gyaɗa kai kamar yana gani na a taushe na ce, eh, good, ni ma yanzu na fito masallaci, me aka roƙa mana? Zuri'a ta gari Minari, ban da wata addu'ar da ta wuce in gana mallake ki a matsayin matar aure. Kin haifa min yara masu kyau da tarbiyya irin ki. Daga ranar kam zan sadaukar miki da komai nawa. Zan sauya suna zuwa bawan Minari. Na kyalkyale da dariya ina faɗin, yayana kenan. Yace na an Minari ta, ya aka yi? Kafin na bashi amsa na ji yana faɗin, wait outside, baka ga waya nake yi da matata ba? Wallahi idan baka ba a hankali ba yanzu zan kore ka. Nonsense, wannan da kake gani ta fiye min contract ɗinku na fiye da miliyan 50 ɗin da za ku bani. Na limshe idanuna haɗi da rungume pillow, ina ji ya ƙara faɗin, ƙwarai kuwa, she's my everything, don haka ka fice ka bani guri, ka ji ko? Ko kuma na fasa hulɗar da ku, ka kira dad ka ce masa na fasa, kuma wallahi babu wanda zai sanya ni kuma sauraron ku. Sakar karo kawai waɗanda ba san darajar soyayya ba. A hankali na kira sunansa, ya ce na Aminari, ki yi haƙuri, ina ta surutu da wani, wallahi ɓata min rai yake sanyi bayan bana buƙatar komai idan ina tare da ke. Shine za ka yi rejectin kuɗi masu yawa a kaina? To menene? Tausayinsa ya kama ni, a sanyaye na ce, bai kamata ba, ka yi haƙuri ka saurare su. Rabu da su pretty, miliyan 50 ɗin banza, wallahi babu abin da ba zan iya ba saboda ke. Ta ce, za ka iya yin komai a kaina? Ya ce ƙwarai kuwa. Komai fa, na faɗa ina murmushi. Kai tsaye ya ce, ko kina ƙalubalanta ta ne? Na girgiza kai alamun a'a. Mun ɗauki minti 10 muna soyayya sannan ya aje wayar. Na ci gaba da margine margine akan katifa yayin da wata irin ƙauna mai zafi take ratsa ni. Shi kam yana yanke wayar ya juya gurin Faisal ya kwashe da dariyar shakiyanci. Faisal ya ce, amma dai kai ɗan iska ne wallahi. Ka ga laifina? Ina fa, Faisal ya girgiza kai. Ato, yarinyar ce ta haɗu ta ko'ina wallahi. Ga zati, ga haske, ga kyawu da manyan idanu, ga hanci da kuma ƙaramin baki daidai misali. Faisal ya babbaka dariya ya ce, ɗan iskan duniya, abokina idan ka same ta ko za ka yaga min nima. Ya ware manyan idanuwansa waje yana faɗin, kai shege, ka san fa kana da HIV. To kai ina ruwanka, ko santa kake yi ne? Jafar ya girgiza kai da sauri yana faɗin, Allah ya kyauta, ina da fadilata tana gida tana jira na na koma mu sha soyayya. Amma fa sai dai idan ka amince za ka sanya makari. To mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Ramuwar Gayya wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. A madadin Hajiya Fatima da Hajiya Amina daga Saudiya waɗanda suka ɗauki nauyin karanta muku wannan littafi, Zainab Mai Agogo ke cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.